Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba, 4 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Safar 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sashen kwantar da tarzoma za su gudanar da atisayen harbin bindiga a gobe Alhamis 5 ga watan Satumba kuma Juma'a 6 ga watan Satumba da muke ciki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a jiya Talata. Ya ce 'yan sandan kwantar da tarzoma mai lamba 52 da ke Challawa su ne za su gudanar da atisayen harbin bindigar a keɓantaccen wurin nan hawan Kalubawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Kiyawa ya ƙara da cewa za a fara atisayen harbin ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin waɗannan ranaku. Kakaki 24 ta rawaito cewa kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo Garba ya shawarci mazauna yankin, musamman Dambazau, Gangaren Dutse, Tumfafi, Kakurum da Ɗan Dalama da ke ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Ungwaggo, da su ƙauracewa wajen kuma kar su firgita da ƙaran harbin da za su ji har sai an kammala. Wata kotun majistare da ke Gyaɗi a jihar Kano ta bayar da belin wani ɗan jarida a jihar wanda ake zargi da wallafa wasu faifan bidiyo na sukar wani hadimin gwamnan jihar. Tun da fari 'yan sanda sun kama ɗan jaridan mai suna Muktar Dahiru, wanda ma'aikacin gidan rediyon Pyramid FM ne da ke Kano. An kama shi ne kan zargin wallafa wani sautin murya da wani ɗan adawa ya zargi sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu cewa yana yaudarar mutane da sunan tausaya musu, bayan kuma almubazzari ne shi. Ariyar kotun mai shari'a Umma Kurawa ta bayar da belin ɗan jaridar kan naira miliyan 1, sannan ta ba shi umarnin ya nesanta kansa da wallafa wasu munanan kalamai da za su taɓa mutuncin mai ƙara a shafukansa na sada zumunta. A ƙarshe ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 2 ga watan Oktoba wannan shekara. An samu ɓarkewar cutar amai da gudawa a ƙaramar hukumar Kirikasamma ta jihar Jigawa, wanda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane bakwai, yayin da wasu da dama suke kwance a asibiti. Shugaban kula da lafiyar al'umma na yankin, Musa Abdullahi Diladigi, ne ya tabbatar da ɓarkewar cutar a yankunan Malori, Maikintari, Dilmari, Kirikasamma da wani ɓangare na ƙauyen Baturiya. Diladigi ya bayyana cewa waɗanda abin ya shafa na fama da alamomin rashin lafiya mai tsanani kamar gudawa, kumburin ciki, amai da kuma zazzaɓi. An tura ma'aikatan lafiya zuwa yankunan don samar da agajin gaggawa. Ana kyautata zaton ruwan sama mai tsanani da aka samu a yankin ne ya haifar da ɓarkewar cutar, inda hanyoyin samar da ruwa suka lalace. A nan kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Ibrahim Milgoma, ya rasu. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta raba manema labarai a yau Laraba, ta tabbatar da rasuwar Ibrahim Milgoma bayan ya sha fama da jinya. Jam'iyyar ta bayyana rasuwarsa a matsayin babban rashi ba ga jam'iyyar PDP ba, rashi ne ga ƙasa baki ɗaya. A cewar sanarwar, marigayi Ibrahim Milgoma mutum ne na gari kuma shugaba abin koyi wanda ya ba da gudunmawa wajen ci gaban Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya. A ƙarshe jam'iyyar ta yi addu'ar Allah ya gafarta masa, ya baiwa iyalai da 'yan uwansa haƙurin rashin sa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da sammacin kama ɗan ƙasar Birtaniya Andrew Wynne tare da wasu 'yan Najeriya da dama bisa zargin cin amanar ƙasa da ta'addanci a lokacin zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mai shari'a Emeka Nwite ce ta bayar da sammacin biyo bayan ƙarar da babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya shigar, wanda Audu Garba ya wakilta. Sifeta janar ɗin ya zargi Wine da wasu 'yan zanga-zangar guda 10 da aka tsare da haɗa baki wajen yunƙurin hamɓarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta hanyar da bata dace ba. Ana tuhumar waɗanda ake zargin ne da laifin haɗa baki da cin amanar ƙasa da tayar da zaune tsaye ga gwamnati da kuma ta'addanci wanda ya saɓa wa sassa da dama na dokar ƙasa. Rahotanni daga jihar Plateau na cewa mahara sun kashe mutane shida tare da jikkata wani mutum guda ɗaya ƙauyen Kwango da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar. Shaidan gani da ido sun bayyana wa jaridar Daily Trust cewa maharin sun kashe mutane shida, sannan wani mutum guda ɗaya da aka jikkata yana cikin mawuyacin hali, inda a halin yanzu yake ƙarƙashin kulawar likitoci a asibiti. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun kai harin ne a kasuwar ƙauyen a jiya Talata da misalin ƙarfe 7 na yamma, jim kaɗan bayan da yawan 'yan kasuwa sun tashi, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Har zuwa haɗa wannan rahoto, rundunar 'yan sandan jihar bata fitar da sanarwa game da lamarin ba. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya yi Allah wadai da harin baya-bayan nan da aka kai ƙauyen Mafa a ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. A cikin wani sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar, Ismail Misilli, ya fitar a yau Laraba, gwamnan ya bayyana harin a matsayin rashin kyautawa wanda ya haifar da tsoro da firgici.
Ga mazauna ƙauyen. Gwamnan ya yaba da ƙoƙari jami'an tsaro suke yi wajen ganin sun daƙile ayyukan 'yan ta'adda, sai dai ya buƙaci a ƙara ƙoƙari wajen gano waɗanda suke da hannu a wannan ɗanyen aiki. A ƙarshe gwamnan ya miƙa saƙon jajantawa na ƙungiyar gwamnonin Arewa ga gwamnatin jihar Yobe da iyalan wanda lamarin ya shafa, suna masu roƙon Allah ya gafarta waɗanda suka mutu yayin harin da kuma neman sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ya zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yaudarar su ta hanyar karya alƙawarin da suka yi tare da ƙara farashin man fetur. Shugaban NLC Joe Ajaero ya bayyana rashin jin daɗin sa game da halin da ake ciki a ƙasar. Ajaero ya bayyana yadda Tinubu ya baiwa NLC da TUC zaɓin su amince da mafi ƙarancin albashi na naira 250,000 tare da ƙara farashin mai, ko kuma su amince da naira 70,000 amma ba tare da an ƙara farashin man ba. Ya ce NLC ta zaɓi ƙaramin albashin don kaucewa ƙarar jefa 'yan Najeriya cikin matsin rayuwa. Sai dai Ajaero ya soki gwamnatin Tinubu saboda ƙarin farashin mai da aka yi a jiya Talata maimakon a bar shi a yadda yake kamar yadda aka alƙawaranta musu. Duka duka anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ta labaran kuma ta ce Abbas Abdulrahman, Habiba Usman ta sarrafa na'ura, Nasir Gambo Abubakar Fage nake cewa wassalamu alaikum.